أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a nan kan titin Lami da Kiristan, kusa da gidan rediyon Express, a nan birnin jihar Kano. A yammacin Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijirar shugaban mafiyayyen halitta Annabi Muhammad birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 10 ko 11 ga watan uku, miladiya 2026. A yau Laraba muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna cikin ranaku waɗanda suka zamanto gwalagwalai wanda ake so a yawaita ibada a ciki. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa idan watan goman ƙarshen Ramadana, kwanuka na goman ƙarshen Ramadana suka kama, Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙara zage dantse wajen bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, musamman da daddare, musamman kuma da yawaita nafulfuli, musamman da tilawar Alƙur'ani, wanda a shekara ta ƙarshe da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wafati ya koma zuwa ga rahmar Allah Tabaraka wa Ta'ala, Sayyidina Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo gurin manzon Allah har sau biyu a cikin watan azumin, sun yi tilawar Alkur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau a ce mun yawaita abin da yake na tilawar Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka domin samun haske da dacewa na wannan wata mai albarka. Insha Allahu yau a Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, kwana uku ko kusa da haka ko gaba da haka, insha Allah ran Asabar za mu ɗisa aya a cikin wannan makaranta ta tafsirin Alkur'ani mai girma. Ran Asabar zai zamanto 25 ga watan Ramadana. To insha Allah wannan rana ce za mu wato ainihin tsaye da wannan tafsiri mai albarka. Ranar za mu yi hatama insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu daga cikin yantattun bayinsa, ya sanya mu daga cikin bayin da suke zamantowa rabautattu a cikin wannan wata mai albarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya karɓi ibadunmu, ya ji kan walidanmu. Aran ma jiya ba mu sami yin karatu ba sakamakon uzuri na yau da kullum na ɗan adamtaka, wanda mun kwana a cikin suratu Ali Imrana. Mun yi a tafsirin ayar da Allah yake ba mu labari na abin da ya shafi ranar yaƙin Uhudu, da Allah yake cewa ma Muhammadu illa rasulun. To aran ma za ka duba ayar gaba sai ka tasar mana ita. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce mana wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Ma'ana bayan an gama labarin shedan da ya yaɗa jita-jita akan cewar sai na Rasulullahi yayi wafati, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari a cikin can matashiya shine akan cewar idan ma sai na Rasulullahi yayi intiqali zuwa ga ramar Ubangiji, ai dama ba komai ba ne cewar a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala kafin sai na Rasulullahi annabawa sun yi intiqali zuwa ga ramar Ubangiji. To kaga ashe sai Allah yake ba mu labari wa ma kana li nafsin, baya kamatuwa ga rai an ta muta ta mutu, ma'ana ta koma zuwa ga Allah, illa bi idnillah, face Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani. Saboda haka duk wata rai rayuwarta da komawarta zuwa ga Allah, ya sanin haka yana ga Allah. Yaushe rai za ta mutu, sanin haka sai Allah. Shi yasa daga cikin illa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi wa ɗan adam, duk iskancin da ɗan adam zai da rashin mutunci da rashin kyautawa, sai Allah bai sanar da shi abin da yake ran da zai mutu ba.
Da ɗan adam ya san ran da zai mutu, da tsiyar da ake a duniya sai ta fi haka, saboda zai ta tafka rashin mutunci, ya ta tafka tsiya, sai ya kusa mutuwa sai ce bari in tuba. Shi yasa ma alamu na tuban na mutuwa, lokacin da mutum ya tsufa yake ganin ya kai gargara, manzo Allah yake cewa inna Allah la yaqbalu tawbatal abdu ma dama ya gargiru. Allah tabaraka ta'ala baya karɓar wato tuban mutumin da ya zamanto a gaba ta mutuwa. Sai mutum ya gama iskancinsa sai ce bari tuba, to Allah ba zai karɓi tuban ba. Ya zama irin tuban Fir'auna, sai da Fir'auna ya gama tata rashin mutuncinsa, ya yi abin da ya ga dama, sai ya ce yana so ya imani da Allah. A lokacin kuma Allah ba zai karɓi imaninsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce kitaban mu'ajjala, littafi ne wanda aka sanya shi mai ka'idajjen lokaci, mai sayayyen lokaci, ma'ana daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, Allah ne kadai ya san wannan. Wa man yurid sawabad duniya, bayan cewar ana yaƙin Uhud ko an yaƙin Uhud, ana cikin yaƙin Uhud, wanda yake nufin rayuwar duniya, Allah ya ce nu'tihi minha, za mu zo masa da ita. Wa man yurid sawabal akhirah, wanda yake buƙatar sakamakon lahira, shine ladan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce nutihi minha, za mu zo masa da wannan sakamakon, in ji Allah. Allah ya ce wa sanajzi shakirin, da sannan za mu saka makantawa wanda suke godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan muka ɗauka wannan aya, akwai ayar gaba a cikin wannan dai Ali Imranan, ayoyin da suke na uku ko na huɗu na gaba na wannan aya, Allah yake ce mana minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu burin lahira, a cikin ku akwai masu burin duniya. Wani burinsa ya zai bauta ma Allah, ya samu kusanci zuwa ga Allah, ya zama mai matsayi a gurin Allah. Wani ko burinsa ya zai tara duniya, ba ruwansa da lahira, ya zai zama shine wani a duniya. To idan kai haka, Allah ya ce ko mai abin da mutum ya sani. In duniya kake nema, Allah ya sani kuma zai baka in ka tashi ka nema. Haka in lahirar kake nema, in ka tashi ka nema, tabaraka wa ta'ala zai baka. Saboda haka a ƙarƙashin wannan aya malamai suke bayani akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani na cewar shiran kafiri ko wanda yake mumini mai sabo, lokacin da Allah ya zo karɓar ransa ko aka zo karɓar ransa ko aka karɓar ransa, sai ce zai ke cewa ina ma a jinkirta masa. Musamman manzo Allah ya ce wanda ran mumini da bata ba da zakka a duniya, bata yin aikin ibada da Allah ya umarni, kuma tana da iko, to sai ta ce ina ma, ina ma a jinkirta mata zuwa ɗan wani lokaci, fa a saddaka wa akun mina salihin, ta yi aikin kirki, ta gasgata Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yi aikin kirki. Ina Allah ya ce idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan rai ta zo ajalinta, ba a jinkirtawa daidai da lokaci ɗaya. Idan rai ta zo kawai tafiya za a yi. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce wa man yurid sawaba duniya wa man yurid sawaba al-akhirah, wanda yake nufin duniya haka wanda yake nufin lahira, za a saka makanta masa. Hadisi ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mautu ya'ti khazulli la yafirru minha ahadun illa bi idnillah. Ita mutuwa ba ta zuwa wa mutum sai dai ko kamar zuwan inuwa, ma'ana yadda inuwa take sauka a jikin gini a hankali a hankali, to haka mutuwa take zuwa mutum. Da ta zo bai aure ba sai ta tafi da shi. Idan Allah ya kuma ta wahalashe da shi, idan Allah ya ta yi masa karɓa irin ta kyakkyawar karɓa ta muminai, shikenan, ba za kamar ba a san ma an zaransa ba. Wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna mana, rai ba ta kasantowa ta tsira daga mutuwa sai ko abin da yake na izinin Ubangiji. Idan ya izini kar a zari rai, shikenan sai zamanto wannan izinin an tabbatar da shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai Allah ya ce mai arama.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استقانوا والله يحب الصابرين.
Na.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kaseeran fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma du'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah ya ce wa ka'ayyin, da yawa yawa, wannan haraful istifham ne, ma'ana da yawa an samu, min nabiyin, daga annabawan Allah, qatala ma'ahu ribbiyuna kaseer, wanda aka kashe muminai tare da su, annabawan Allah an kashe muminai tare da su da yawa. Fama wa hannu lima asabahum, hakan kuma bai raunana su ba saboda abin da suka kasance na wato abin da yake na rauni a filin yaƙi ko yin galaba a kansu a filin yaƙi. Lima asabahum, saboda abin da ya same su, fi sabilillahi, saboda ɗaukar kalmar addinin Allah. Wa ma du'ufu, ba samu rauni ba, wa mastakanu, ba su gudu ba daga abin da yake na abin da suka kasance a ciki na wato rauni ko rashin yawa ko ciwo da aka ji musu, su ce sun gudu daga abin da yake na filin daga. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu haƙuri. Saboda haka siffan masu haƙuri, mutum ba zai iya zamantowa mai haƙuri ba, mutum ba zai iya zamantowa jarumi a filin yaƙi ba, mutum ba zai iya zamantowa mai ƙoƙarin sallah ba, mai ƙoƙarin azumi, mai ƙoƙarin sadaka, mai ƙoƙarin dukkanin wani nau'in alkhairi, face sai ya zamanto mai haƙuri. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ma yake gaya mana, ista'inu bis sabri was sala, mu nemi taimako na haƙuri daga Allah Tabaraka wa ta'ala da taimako na abin da yake na yin sallah. Domin idan mutum bai samu taimakon haƙuri daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, babu abin da zai iya. Sai duk lokacin da ya tashi sai ya samu rauni a tare da shi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku yi juriya, wa rabitu, ku dake, ku tsaya tsayin daka a filin daga, abin da yake na dako, kare garuruwanku na musulmai. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko kwa samu rabauta daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa bashir sabirin, su masu haƙuri ai musu bishara. Hadisi ya zo daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa alam annan nasara, ku sani cewar ita nasara ba Asabar, tana tare da haƙuri, wa annal faraja, shi dai buɗi yana zuwa ne ma alkarbi, tare da tsanani. Ba za a samu buɗi ba, ba za a samu nasara ba, sai an sha wahala, sai an jigata, sai an ji kamar ma anya abin haka yake, sai sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo buɗinsa, sai Allah ya kawo taimakonsa. Saboda haka har abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, idan har an yi haƙuri to za a dace, za a samu taimakonsa. Idan aka gaza yin haƙuri kuma shikenan. Shine kamar misalin abin da ya faru a filin Uhud. Kaga gaza haƙuri maharba suka yi, suka sauko daga umarnin sayyidina Rasulullahi, kuma Allah ya jarrabe su. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewar idan har mumini ya zamanto ya haƙuri, to zai samu alkhairin Allah. Wani hadisin yana cewa ajaban li amril mu'mini, abin mamaki da al'amari na wato abin da yake na mumini, inna amruhu kulluhu lahu khairu, duk al'amarin mumini alkhairi ne gare shi. In asabathu darra'an, in wani abu na musiba ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairun lahu, shine mafi alkhairi a gare shi. Ma'ana duk abin da ya same ka na musiba, ka yi haƙuri. Allah, manzan Allah ya gaya mana cewar hakan ya zamanto wato jarrabawa ce. In aka yi haƙuri aka cinye jarrabawar, to Allah zai saka makanta da sakamako mai girma. In aka gaza yin haƙuri kuma, sai a tsinci kai a hali na kakanakai. Allah ka tsare. Saboda haka hali na haƙuri da jarrabawa daga Allah umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mi aramma.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa a cikin wannan aya da awon ma'ida, Ko da yake kafinta akwai hadisi na manzon Allah akan haƙuri wanda yake cewa wa man yatasabbara yusabbiruhu Allah, wanda yake neman haƙuri, ma'ana yake neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da shi akan kowane irin sha'ani, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi taimako na haƙuri a cikin rayuwarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu haƙuri a cikin dukkanin sha'anona na rayuwarmu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kana qauluhum, faɗin su bai zama ba, illa an qalu rabbana, sai dai cewa suna cewa ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, qalu rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wa israfana, da abin da yake na wato barnarmu, fi amrina, ko fice iyakarmu, fi amrina, a cikin al'amarinmu, wa sabbita qadamana, ka tabbatar da mu akan digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, ka wato ainihin ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai, inji musulmai muminai da abin da yake na al'amari a ranar alkiyama ko a wannan duniya tamu, cewar suna neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya nasartar da mu akan kafirai. To dukkanin sha'ani na musulmai, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Saboda haka wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana suna faɗi cewar ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da muka yi na laifi na juyowa daga abin da yake na filin Uhud da saba magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai Allah ya nasartar da su a yaƙoƙa na gaba, wanda tun daga nan musulunci yake yin nasara har ila yawmul qiyamati. Saboda haka Allah yake gaya mana wasabita qadamana, ka nasartar da mu, wansurna alal qaumil kafirin, ga mutanen da wanda suke kafirai. Saboda haka idan muka ɗau wannan aya mai girma, ta nuna mana cewar dukkanin mumini ko muminai idan suka yi wani abu na kuskure suna neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai manzo Allah yake gaya mana, malamai suke cewa a cikin hadisi mafi yawa yawan addu'ar manzon Allah tana kasancewa Allahumma ghafirli khati'ati wa jahali wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minna. Wannan manzon Allah yana yawaita wannan addu'a, kuma mu ma yana da kyau mu yawaita ta. Allahumma ghafirli khati'ati wa jahali wa israfi fi amri wa sabita wa anta a'lamu bihi minna. Wannan addu'a yana da kyau mu yawaita ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Na'am.
والله يحب المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fatahumullahu sawabad dunya, sai Allah ya ba su sakamakon duniya, wa husnu sawabil akhirah, ya kyautata abin da yake na sakamakon lahira gare su na lada. Wallahu yuhibbul musinin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, masu tuba, masu kyautatawa a dukkanin lamarorinsu. Na'am, sai Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tudi'u alladhina kafaru, idan har kuka bi waɗannan waɗanda suke kafirai, yaraddukum ala aqabikum, za su juyo da ku daga kan abin da kuke na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, fatan qalibu kasirin, sai ku juyo kuna masu taɓewa, kuna halakakku a cikin abin da kuka juya. Wanda duk ya bar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya taɓe, ya halaka. Na'am.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah ya ce balillahu maulakum, Allah shine majibincin lamurinku ya ku mu'minai bayan Allah, wa huwa khairun nasirin, shine mafi alkhairin mai taimako, mai taimakawa a cikin wato sha'anona ga baki ɗaya. In ana so a dogara, a dogara ga Allah. Haka manzo Allah ya nuna mana, haka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana. Na'am.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Na'am.
ومأواهم النار.
Allah Tabaraka wa ta'ala
وبئس المثوى الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sanulqi fi qulubil ladina kafaru, da sannu za mu jefa abin da yake na tsoro a zukatan waɗanda suke kafirai, Fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi, saboda abin da suka yi na hada wani da Allah na kafirci. Manzon Allah yake gaya mana, Allah ya ce zai jefa musu abin da yake na tsoro da razani da firgici. Shi yasa abin da muke faɗa kullum, Amerika da Isra'ila ba za su iya komai akan abin da yake na musulmai ba. In ma za su iya, sai ko ɗan abin da yake ɗan kaɗan, kamar yadda Allah ya gaya mana, ɗan kaɗan wanda kuma bai taka kara karya ba. Amma Allah ya ce in tasbiru wa tattaqun, aka ji tsoron Allah aka samu haƙuri, shikenan. To Allah zai sanya tsoro. Yanzu kaga ba a je ko ina ba, shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya fara ƙoƙarin ya za a ce ai sulhu, wanda kuma hakan ya bayyana tsoronsa a fili, ya bayyana karayarsu. Su sun ɗauka Iran ƙasa ce wacce ba ta da komai na technology, wanda kuma ashe ba haka ba ne. Mutum ne ya raina, wato kamar mutum ne ya je kan bishiya sai ya ga tuntun zuma, sai ce kai, wannan yar halitta ai ba wata babba bace, sai ya sa tsinke jangwalo ta, yana jangwalo wannan tuntun zuma sai ta biyo shi ta kama harbinsa. To haka Amerika da Isra'ila suka yi wa Iran, sun ɗauka kan wallasa ce, kuma sai Allah ya sa ashe sun daɗe da shirinsu, wanda suke cewa makamin ma da ake harba tsoho ne na da, ba sababbi ba, 90s ne na da can. Shi sabon kwamandan yaƙi, kwamandan ƙasa Ayatollah Khomeini yake cewa idan yanzu ya zamanto za a ci gaba da ma harba abin da yake na makamin yaƙi, ya ce to za a dinga harba abin da yake na 1000 ne, 2000, ba ƙananu 200 300 ba, babba, wanda kuma ai an gani jiya a labarai da shekaran jiya, manya-manya, wanda ko da yake dai kafafen yada labarai na Yahudawa da na gida Najeriya da na waje ba za su faɗa abin da yake na gaskiya ba, sai su ce an kashe mutum biyar, 10, wanda alhali ƙarya ne. Ko a ce an jikkata mutum 5,000 suna gadon asibiti, kaji ƙarya. To wannan 5,000 ɗin da aka ce suna gadon asibiti sun ma fa haka. Ito a kai ne ka buɗe kamfani sai ka yadda a zagi musulunci. To kamar su ne su kafiran sun buɗe gidajen rediyo, gidajen talabijin, yawanci na manyan gidajen talabijin din nasu ne. To ya za su yadda a yada? Ai ba za su yadda ba. To shine irin abin Allah ya jefa rukuba a zukatansu, tsoro. To kaga wannan tsoron da Allah ya jefa shine raunin da yanzu musulmai suka samu. Mu 'yan ɗariƙa da wanda suke tunkawan Ahlus sunna, 'yan izala, wanda 'yan shi'a su kaɗai suke da wannan izza, su kaɗai za su iya tunkara su ɗaga tutar musulunci. Saboda haka gashi abin da yake faruwa. Saboda haka Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce zai sanya tsoro, kuma ya sanya ɗin. Yi wallahi, shi shugaban ƙasar Amurka, kaga ai abin da yake na a zo ai sulhu, ai ba ai komai ba. Mu da muke so a kwana 30 da farawa, mu da ma musulmai sun shirya ƙasar Iran cewa shahada ba komai bace, neman ta suke. Eh, dama Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, su kafirai idan da Yahuda da Nasara idan za su shekara 100 a duniya ko 1000 so za su. Ya gaya mana cikin Suratul Baqara cewar idan da za a rayar da su alfa sanatin, za su yadda a rayar da su, ba za su yi wannan rayuwar ba. Mutu dole akwai mutuwa. Allah ya samu dace. Allah ya ce mun sanya abin da yake na tsoro a cikin zukatansu, bima ashraku billahi, saboda abin da suka yi wato ainihin tarayya, suka hada wani da Allah, malam yunazzil bihi sultana, wanda ba mu saukar da hujja na abauta ma wani Allah ba, in ji Allah. Wa ma'awahumun nar, bayan Allah ya tura bala'i an kashe su tun daga zamanin manzan Allah har zuwa yau. Allah ya ce to wa ma'awahumun nar, sakamakon su wuta ne har zuwa yau, wuta ce makomarsu. Wa bi'sa maswal zalimin, makomar azzalimai ta munana tun da makomarsu. Makomarsu dole Trump da su Netanyahu da su wane ne da su wane ne da su wane ne, da na gida Najeriya da na waje. Allah ya ce masawar zalimi, azzalimi duka inda yake azzalimi ne. Eh, makomarsu wuta. Allah ka tsare. Eh, Allah ka kame hannayenmu daga zalunci. Allah ka kame hannayenmu daga abin da yake na barna. Allah ka kare hannayenmu da bakunanmu daga abin da yake na karya musulunci.
Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka sanya wa musulunci da musulmai izza, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa laqad sadaqakum Allah.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Na'am.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر.
Na'am.
وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Minkum.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Na'am.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. ولقد عفا عنكم.
Na'am.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika alƙawarinsa a ranar yaƙin Uhudu na yin galaba ga kafirai. To ko da yake dai su wasu daga munafukan Madina, sahabbai sun zo suna raɗe raɗe da gulman maki cewar wai ba Allah ya ce zai ba mu nasara ba, amma wai gashi an yi nasara a kanmu. To ai farkon yaƙin ai musulmai sun yi nasara ko, sai suka sako ɗiban ganima wa'yancan da manzo Allah ya ce kar sako. Ka gani? Ka ga ai Allah ya cika alkawarinsa ko? Allah ya ce walaqad haqiqa tabbas sadaqakumul wa'ada, Allah ya cika abin da yake na alkawarinsa, inji wa? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idh tahsunahum bi idni, lokacin da wato ainihin suka saba ma abin da yake na umarni na izinin da suka samu daga manzon Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, Allah ya ce suka juya daga abin da yake na umarni, suka samu saɓani, suka saba a cikin al'amari. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na abin da Allah ya nunar da su na daga abin da suke so bayan umarnin Allah, umarnin manzon Allah na cewar kansa ko daga dutsen Uhudu. Daga ciki akwai Abdullahi bin Jubairu, shi kadai ya zauna da wasu da kaɗan aka kashe su, ragowar kuma duk suka sauko. Shine Abdullahi bin Jubairu, shine Abdullahi bin Jubairu, duk ragowar suka sauko. Shine aka yi musu kwantan bauna lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba da sauransu, suka juyo suka farmake su. To kaga wannan Allah ya ce lokacin da suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda suke nufin sako su ɗibi ganimar yaƙi, wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku kuma akwai wanda suke neman lahira, suka tsaya ba sako daga kan abin da yake na dutse ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake cewa sun man sarafakum anhu liyabtaliyakum, sai Allah ya juyar da ku dan ya jarrabe ku. Sai Allah ya tsara haka, ya zamanto bayan sun karya wannan tsari sai aka yi hakan dan a jarrabe su. Amma Allah ya ce wa laqad afa ankum, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi yafiyarsa gare ku. Wallahu zu fadlin 'alal mu'minin, wallahu zu fadlin, Allah ma'abocin falala ne 'alal mu'minina, ga mu mu'minai ga baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan falala ne ga mu'minai da abin da ya kama da haka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kusakuranmu, Allah ka karɓi ibadunmu. Na'am.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم.
Na'am.
يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تهزنوا على ما فاتكم.
Na'am.
لكي لا تهزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce idh tus'iduna, yayin da lokacin da kuka tsaya kuka juya, wala taluna ala ahadin, ba ku juyo ana ta kiran ku, ba ku juyo zuwa ga wani ɗaya ba, ma'ana ku hankalin ku yayi gaba. Manzo Allah yana ta kiran ku ka tafi zuwa ga abin da yake na dutsen Uhud, kuna gudu. Sahabban manzon Allah suna guduwa suna barin manzon Allah. War rasulu yad'ukum, manzon Allah yana kiran su dawo fi ukuraku, amma ‘yan kaɗan ne, wasu kalilan ne suka dawo. Fa asabakum gamman bi gammin, sai Allah ya ce muka shiryar da samuwar bakin ciki zuwa gare ku mai ninkin baninki saboda abin da kuka yi manzan Allah, kuka ƙijin kiransa, kuka ƙi amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce likai la tahzanu ala ma fatakum, saboda abin da kuka aikata, abin da ya tsere gare ku, hakan bakin ciki ya riske ku sakamakon abin da kuka aikata. Wala ma asabakum, ba wai dan abin da ya same ku ba wanda ya same ku, a'a, an yi hakan ne dan a jarrabe ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allahu kabirun bima ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala kabirun, bai ba da labari ne, bima ta'maluna, da abin da bayi suke aikatawa na daga abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka aikata. Sai Allah ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asa. Bayan bakin ciki da damuwa da tsanani da sahabban manzo Allah suka shiga, sai ya da musu da abin da yake na aminci, na nutsuwa. Ya gasha da'ifatan minkum, ya lulluɓe wasu jama'a daga cikin ku, daga cikin sahabban manzo Allah suka samu nutsuwa. Wa da'ifatun, wasu jama'ar kuma, kada ahammatuhum anfusahum yazunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya, suna mummunan zato ga Allah, zato irin na lokacin jahiliya, suna ta raye-raye, raye-rayen kafirci da fasikanci na jahiliya ga Allah, cewar wai wannan al'amari, ya kuluna, suna cewa hallana min al'amri min shay'in, shin wai wannan al'amari da ya same mu wani irin al'amari? Da mun ga dama wannan al'amarin fa dama sai da wasu suka ce mana kar mu je muka je. To Allah ya ce kul, ka gaya musu, innal amra kulluhu lillah, duk al'amari yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani kowane irin al'amari. Yukufuna fi anfusihim, suna boyewa a cikin zukatansu, ma lan yubduna lak, abin da ba sa bayyana gare ka ya Rasulullahi. Yaquluna, suna faɗin, law kana lana min al'amri shay'un, da a ce akwai wani al'amari wanda yake muka tsara gare mu, ma kutilna hauna, ba za a kashe mu kamar haka ba. Allah ya ce kul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, da kun zauna a cikin gidajen kuma, labarazul ladina kutiba alaihimul qitalu ila madaji'ihim, da mutuwar ta zo gare su, ko da suna shimfiɗin su a kwance a cikin gidajensu, ko dai su fito zuwa ga abin da yake na kan hanyar, bayan sun fito kuma wato mutuwar ta riske su. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah yake cewa wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya jarraba abin da yake wanda yake cikin zukatansu, to Allah ya jarrabe su akan haka. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, Allah ya shafa zunubi, ya karɓi tuba na wanda suka kasance babu komai na munafunci na gilli a cikin bi zati sudur. Allah masani ne, alimun ne, masani ne bi zati sudur, ga abubuwan da suke cikin kira. Saboda akwai raɗe-raɗi da gulmamaki da wasu ka dinga cewa ai dama sai da muka gaya muku kar ku fita wannan yaƙi, kuka je kuka fita, to gashi nan abin da ya je ya same ku. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Su kuma a kankin kan suna raya, ai da mun yi shiri kaza, ai ba abin da zai same mu. To munafukai ne wanda suka tafi yaƙi tare da manzo Allah, Allah yake gaya musu ko da sun zauna a cikin gidajensu, ko da ba su fita ba, sai wani abu ya zo ya fitar da su kuma an kashe su, mutuwa ta zo gare su. Sai Allah ya ce mi.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladhina tawallaw, innal ladhina, haqiqa waɗannan, tawallaw minkum, da suka juya baya suka gudu, yawmal taqal jam'ani, ranar da wasu jama'u guda biyu suka haɗu, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai da kuma wanda ba musulmai ba, suka haɗu a ranar yaƙin Uhud. Inna wasazallahu shaytanu, haqiqa wasu daga cikin jama'ar manzon Allah da suka gudu, ba kowa ne ya ruɗe su ba face shaytan shine ya ruɗe su, bi ba'di ma kasabu, daga sashin abin da suka aikata na tserewa da guduwa da yaudarar kansu. Allah ya ce Inna walaqad afa Allahu anhu, hakika Allah ya gafarta wanda ya gafarta a cikin su. Inna Allah ghafurur halim, hakika Allah mai yawan gafara ne, alhalimu mai jin kai ne, mai gafara ne ga muminai, mai gafara ne ga wanda suka ainihin tuba zuwa gare shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا، إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا، لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku zamanto kamar wanda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qalu li ikwanihim, suka ce da ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan suka fita a ban ƙasa, aw kanu guzza, ko in suka fita filin yaƙi za su tafi ɗaukar kalmar Allah, sai su ce da su law kanu indana, da kun kasance tare da mu, ma matu, da ba za ku mutu ba, wai da kun kasance tare da mu, wa ma qutilu, da ba za a kashe ku ba. Eh, da ba ku je kun yaƙin nan ba, da kun zauna a gida ba abin da zai same ku. Wannan manzon Allah ya hana mu irin wannan zance na cewar mutum ya ce da na yi kaza da kaza bai same ni ba. Wannan rashin imani ne da rashin tauhidi. Tauhidi abin da ya nuna mana cewar ko da ka yi kaza ko ba kai ba, abin da Allah ya rubuta a gare ka shi zai same ka. Amma ka ce wai da a ce da, in ji Bahaushe ce ƙeya ce ko a baya take, ko ka yi ko ba kai ba sai ya same ka. Eh, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta a gare ka. Babu abin da ba zai same ka ba sai abin da Allah ya rubuta a gare ka. Saboda haka ya zamanto ya zama abu ne wanda liyaqdi Allahu amran kana mafa'ula, abin da Allah ya kaddara ya tsara shine mai faruwa. To su ma wannan sai suke yaudarar kansu da ƴan uwansu, da a ce ba ku fita yaƙi ba, ai da ba a kashe ku ba, da ba a ji muku ciwo ba, da kaza, da duk ƙarya ne. Kuma sai Allah ya ce liyaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, sai Allah ya sanya hakan a cikin zukatansu ya zama asara da tabewa, tun da dai su sun ki tsayawa akan abin da yake na tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah ya ce yuhyi wa yumiit, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa. Wallahu, Allah ya ce bima ta'maluna basir, shine masani ne, mai gani ne, mai ba da labari ne ga abin da suke gani suke aikatawa, suke gani akan daidai suke su kafirai wanda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mi
ولئن قلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah ya ce wala in qutiltum, idan aka kashe ku sahabban manzon Allah fi sabilillahi a filin yaƙi, aw mutum ko kuka mutu kuka koma zuwa ga rahamar Allah, la maghfiratun min Allah, za ku samu gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rahmatun khairun mimma yajma'un, rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ita tafi alkhairi daga abin da kuke tarawa, kuke hari na duniya. Amma abin da kuke nema na sakamako daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shi ya fi muku alkhairi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce na
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala in mutum, in kuka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, la ilallahi tusharun, gabaki ɗayan ku dai za a tashe ku a ranar alkiyama a filin yaƙi gaba ɗayan ku, ko ku mutu a filin yaƙi ko ku mutu a kan shimfiɗin ku, duka dai za a tattara kwanan alkiyama, za a tashe ku a filin daga. Na
فبرحمة من فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
fabima Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa bima rahmatin min Allah lintalahum, abin da yake na rahamar Ubangiji, daga rahamar Allah ya lulluɓe su su sahabban manzan Allah, cewar manzan Allah rahama ne ga Allah, rahama ne daga Allah.
Rahama ne zuwa ga wanda suke muminai har ma ga wanda suke ba muminan ba. Rahama ne da take game kowa da kowa. Allah ka haɗa mu a cikin wannan rahama ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gaya mana: wa ma arsalnaka ya Rasulullahi illa rahmatan lil alamin. Ba ma aiko ka ba ya sayyidina Rasulullahi sai dan ka zo ka zama rahama ga muminai baki ɗaya. Eh, manzon Allah rahama ne, kuma rahama ce ta Allah wacce ta zamanto ta rigayi fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah, idan kuka saba Allah kuka je gare shi, za ku samu rahamar Allah. Kuma manzon Allah shine tsani da ake tsanantuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi ya zamanto mai jin kai ga wato ainihin halittu baki ɗayansu, tunda Allah yake cewa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ra'ufur rahim, mai gafara mai jin kai. Allah ya sanya manzan Allah ya zamanto mai yafiya, kuma ya sanya manzan Allah ya zamanto mai kawaici, manzan Allah ya zamanto mai haƙuri, manzan Allah ya zamanto mai kyauta, manzan Allah ya zamanto mai yafiya daga abin da wautan masu wauta. Eh, shine sayyidina Rasulullahi. Allah yake gaya mana: walau kunta fazzan ghalidal qalbi, da a ce sai na Rasulullahi ya zamanto mai kautsin zuciya, ma'ana zuciyarsa mai tauri, wato mai saurin fushi, lam faddu min haulika, da duka sahabbanka ya Rasulullahi sun gudu sun barka. Amma Allah ya ce fa afa anhu, kai musu yafiya ya Rasulullahi, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah. Kun ji ba, idan mutum da masu cewa wai ai komai ka je gun Allah kai tsaye, Allah ya ce a'a, ba ku san ni ba ne. Idan kuna son abin da kuke so, daidai da babu dai abin da za a ce girma irin na gafara, to ku je gun manzan Allah ya nema muku. Shine tsanantuwar ai, wabtagu ilaihi alwasilata, ko ku nemi tsanantuwa zuwa ga Allah. Ba komai ne tsanantuwar ba, shine wannan abin da kullum muke faɗa, ko malamanmu suke faɗa, malamai suke bayani cewar manzan Allah kasantuwarsa rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sanya shi ya zamanto tsani ne ga bayinsa. Kamar yadda a sunnan ɗan adam, idan kana so ka sadu da wani mai matsayi, sai ka biya tafiyansa ko? To wannan fiyan nasa, kamar manzan Allah haka yake a gurin Allah. In kana so ka samu wani abu a gurin Allah, ka biya ta gurin manzan Allah. In kana so ka samu abu a gurin manzan Allah, ka biya ta gurin malamai da suka gaya maka wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin baka san manzan Allah ba, ta ya zaka je gurin sa? To kaga dole sai ka biya ta gurin bayin Allah. Su kuma bayin Allah, manzan Allah ne ya ce mu girmama malamai, domin su magada annabawa ne. Ko manzan Allah ya ce ku girmama ma'abota ilimi. Amma yanzu ma'abota ilimi ba ɗauke su da komai ba, ababen wulakantawa ne malamai. Allah ka samu dace. Saboda haka idan ka ɗauki wannan sai ka ce to Allah da ya ce, Allah yake gaya mana cewar manzo Allah a je gurinsa, wastaghfir lahum, a nemi gafarar manzan, a nemi gafarar Allah ta gurin manzan Allah, a ce ya Rasulullahi nema mana gafarar Allah. Hakan laifi ne? Ba laifi ba ne. Ko kai yanzu ka ce Allah dan manzan Allah gafartan, duk wanda ya kalubalanci wannan jahili ne murakkabi. Domin a Ƙur'ani Allah bai hana ba, a hadisin manzan Allah, manzan Allah bai hana ba. Saboda haka babu laifi har ila yawmul qiyamati. Zamanin manzan Allah hadisi ya zo, ko hadisin makaho da ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ina nema ka nema mun gafara Allah, ka nema mun Allah ido na ya daɗe ne. Sai Allah ya ce da ka ya haƙuri ka kame, an baka lada biyu nan duniya da lahira. Sai ce a nema mun Allah ya buɗe ido na. Sai manzo Allah ya ce to je kai alwala. Sai makahu ma ya je yayi alwala. Da ya alwala, manzo Allah ya ce ka faɗa abin da zan faɗa. Manzo Allah ya karanta masa, ya ce ya Ubangiji, ina tawassuli da kamun kafa da wannan annabi mai girma. Manzon Allah ne ya ce ka ce ka faɗa, kuma ya faɗa abin da manzo Allah ya faɗa. Da ba a tsanantuwa da manzon Allah, manzon Allah zai koya sahabin saka, kuma da sai ya ce daga shi kar wani ya ƙara yi. Amma har ila yawmul qiyamatu ba qaidi, kowa zai iya yi. Da nasi ya zo a Qur'ani cewar daga yau ba za a ƙara irin wannan ba, to da shi kenan. Sannan idan har ya zamanto manzon Allah da ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, za a iya tsanantuwa da aiki, ka ce Allah ne tawassuli da aiki na, kamar a wa'ancan ba abota kogo wanda suka zamanto su uku a cikin kogo, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda Imam Nawawi ya kai cikin Riyadu Salihina.
Cewar manzo Allah ya ce wasu mutane uku sun shiga cikin kogo sun yi tawassuli da ayyukansu. Idan har haka ya zamanto sunna, zaka iya aiki tawassuli da aikinka, to ina ga tawassuli ga sayyidina Rasulullahi? Sai wani shashasha ya zo ce ma kar kai tawassuli da manzo Allah, kuma kai ka yadda. A wannan ba daidai ba ne. Tawassuli da manzon Allah shari'a ce ta musulunci, kuma babu laifi har ila yawmul qiyamati. Shi yasa wanda suka san Allah irin su Dan Fodiyo a nan kusa ma, duk littattafansa in ka buɗa tun daga farko har ƙarshe, in zai fara tawassuli da manzan Allah, in zai gama tawassuli da manzan Allah, in zai buɗe babi tawassuli da manzan Allah, in zai kulle babi tawassuli da manzan Allah. Shi yasa Dan Fodiyo ya ci nasarar da ya ci. Imamu Shafi'i yana cewa an yi mafarki da wani bawan Allah, ko Imamu Shafi'in kansa an tambaye shi, me yasa an yi mafarki da kai a gurin Allah kana da matsayi? Cewar ban gushe ba a duk littafi na ina yin salati ga sayyidina Rasulullahi, shi yasa na samu wannan matsayi. Allahumma inna natawassalu bika, kai tawassuli da Allah, kai tawassuli da manzon Allah. Wabtagu ilayhi alwasilata, babu laifi. Amma sai ka ji mutane kamar idan kai tawassuli da manzon Allah, kamar matsayin ku ɗaya da Fir'auna wajen kafirci, haka mutane suke kallon ka. Wani ca zai kai shirka saboda ba san mecece shirka ba, kuma wallahi ba komai ba ne, tsantsan rashin gane karatu ne, tsantsan rashin gane fiqh. Yanzu nan ina ji an yi tambaya ga wani malami cewar sai malamin ya ce mutum da ya zo sai ya ci abinci ko kuma ya ci dabino ko kosai ko kunu ko wani abu, sai aka bai kurkura bakinsa ba, sai ya shiga sallar magariba, mai hukuncin sallarsa? Sai ce ai ba komai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi an rawaito idan yayi sallah yana idan ya ci abu ko dabino ko waye yana shiga sallah. Wato abin da mutane ba sa ganewa, tsakanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bambanci ko loluwa, ba ɗaya ba ne sha'anin. Tun a hadisin ma yin tawasul, hadisin misal na ɗore, zaka gane karatun abun ba ɗaya ba ne. Manzon Allah ya kama hai'a ya ce hai'a ta ba irin taku bace. Kaga idan ka ɗauka alayhi salatu wassalamu, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara zubin halittarsa, shi kadai ya sanya ya yi shi. To idan ka ɗauka masu cewa irin kai ɗaya ne da mazala suna amfani da abin da yake na ayar Allah, fahimtar ayar ne ma ba su ba. Da Allah yake tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu, qul inna ma ana bashar mislukum yuha ilayya. Ayar ma kadai ta nuna bambanci. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ana bashar. Laraba ne suke wato jayayya da manzan Allah, Qurayshawa, cewar wai manzan Allah dan me aka aiko shi mutum irinsu, ya ba su gan shi kaza ko mala'ika ko wani kaza, kuma ya yake tafiya, yake kasuwa kaza, yake cin abinci? A'a, to in ba aiko muku irin ku ba, me kuke so a yi muku? Sai Allah ya ce ka gaya musu, kul inna ma ana basharun mislukum, ni misalin irin ku ne, ku Laraba, ni ba Larabi, dan dangi ne, dan cikin ku, min anfusikum, daga cikin ku nake. Allah ya gaya masa a cikin ayar dan ka ga bambanci, sai Allah ya ce yuha ilayya, ane mun wahayi. Kai wa yake ma wahayi? Kaga iyanan kadai bambanci ya fita. Don muka ɗauka a can gabar hadisin manzon Allah, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa manzon Allah idan zai fita yana sumbanta sashin matansa, yana rungumar matansa bayan ya alwala ya fita. Yanzu dan Allah sai ka ce mutum ya je ta rungumar matarsa ya alwala da azumin nan? Wallahi wani idan aka dakata ta wannan ba ramuwar daidai zai ke ba, kafara zai ke, don wani sai ya inzali mutum sai ya kafara. Kaga mu da manzon Allah, al-Imamu Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa mu da manzon Allah ba ɗaya ba ne. Ibn al-Musayyib yake cewa shi a gurinsa yana ganin wannan kususiya ce ta manzon Allah, ya sumbanci matansa lokacin da yake da alwala ya fita. Wani ba zai iya ba sai ya mazi koye mani koye wadi, saboda me? Ba zai iya mallaka kansa ba. Manzon Allah a hadisin na Aisha take cewa fa innahu amlaku nafsa, shine mafi iya mallaka kansa. Ka gani? To lokacin da manzon Allah ya ci abinci ya fita ya je yayi sallah bai kurkura bakinsa ba.
Shi zai iya mallakar kansa a lokacin sallar a cikin nutsuwa da cewar abin da yake bakinsa bai ɗebi hankalinsa zuwa ga tunanin abin da yake iya ci ba. Amma ni da kai yanzu in muka ci kosai ba mu kurkuri bakinmu muka shiga sallah, wannan kosan da ragowar da ya rage za mu yi ta tunani, wannan daɗin kosan ko rashin daɗin kosan, in dabino ne, in lemo ne, in abin da ka ci dai zai ta maimaituwa a kwakwalwarka. Amma manzo Allah ya haka za ta faru da shi? To shine mu aka ce idan ka ci, sai musamman mu a fiqhun malikiya a cikin Muwatta Imam Malik, idan ka ci abin da wuta ta sarrafa, to sai ka kurkure bakinka. Amma ba a so a ci abin da wuta bata sarrafa ba kafin a shiga sallah lokacin da ake da alwala. Mu a mazhaban mu ta malikiya ke. To shi sa ya zama ka kaddara abin da wutar ta sarrafa zaka kurkure bakinka, kar kai gangancin ka je ka ci ka manta baka kurkuren baki ba. Abin da ake so a sallah na nutsuwa. To shi yasa mutane da ba su gane manzon Allah sai su ɗauka cewar mutum ne kamar kowa. Maulana Shi Ibrahim Inyas yana cewa Muhammadu bashar lakin laisa kal bashar. Annabi Muhammad mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba. Kamar misalin da ake na kamar dutse ne, idan irin wannan duwatsu na wuta da ake aikin gini, ɗaya yake da dutsen gwal. So shine manzo Allah bal huwa yaqutu wan nasu kal hajar. Su mutane kamar sauran duwatsu suke, wannan dutsen wuta da zaka iya gan shi a gefen hanya a zube. Manzon Allah kuma jauhariyun ne, fardun ne, sallallahu alaihi wasallama, lu'lu'i ne wanda sai an sha wuya ake samun sa, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To sai ka ɗauka mutane da abin da suke faɗa na faɗa wasa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce manzon Allah wastaghfir lahum, ku je ya nema muku gafara Allah. Sai Allah ya ƙara cewa wa shawirhum fil amri, sahabbanka ya rasulullahi ka nemi shawararsu a cikin dukkanin al'amarinka. Wa idza azamta fa idza azamta, idan aka samu nutsuwa a cikin shawarar da sahabbai suka bayar ko kuma aka hada shawarwari kowa aka ga shawararsa, fatawakkal ala Allah, sai a jingina lamari zuwa ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro zuwa gare shi. To idan muka ɗauka abin da yake na shawara, manzo Allah yake gaya mana ya ce mu yi shawara, shawiru, ku yi shawara, domin al'amar shawarar mutum ba ta taɓewa kuma alkhairi. Saboda haka idan muka ɗau magana sai na Imamu Aliyu karramallahu waje yake cewa shawara, mai shawara kala biyu ne. Akwai wanda yake yin shawara da wani, to ba shi da sirri amma aikinsa zai yi. Sannan kuma abin da ake so ya zama yana da ra'ayinsa kuma ya ƙara da shawarar, sannan kuma ya haɗa da addu'a ya dogara ga Allah. Akwai kuma wanda yana dogaro da shawara amma baya dogara da kansa, to wannan bai cika mutum ba. Akwai kuma wanda yake dogara da ra'ayinsa amma baya wato ainihin abin da yake na shawara, ya ce shi ma wannan bai cika mutum ba. Wanda ya cika mutum shine wancan na farko, ya hada da ra'ayinsa ya kuma nemi shawara, sai ya addu'a ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka ɗau wannan sai ka ga cewar manzan wannan ya zama cewar da Allah ya ce wa shawirhum fil am, manzan Allah aka yi masa umarni ya shawara da sahabbai. Kaga wannan al'amari ne mai girman gaske. Ni da kai yana da kyau muke shawara, sai dai Bahaushe ce aikin mai shawara ba shi da sirri amma aikinsa baya ɓaci 100%. Haka ne. Haka na shi ma dogara, idan za ka dogara ya zama kana da kayan addu'a ka kuma bi hanyar matakin dogaro. Manzo Allah wata rana da wani sahabinsa sai ya saki dabbarsa, sai manzo sai ya ce ya dogara ga Allah. Manzo Allah ya ce a'a, ka kama ka daure sai ka ce ka dogara da Allah, amma ba ka daure ba ka sake ta ta gudu ka ce ka dogara, a'a, ai sai ka yi aiki ka daure. To da yawa abin da mutane ba sa gane, wato sun ɗauka da yawa mutane a irin nasu tauhidin sun ɗauka kawai idan kana addu'a kaɗai, addu'a kaɗai, duk da akwai bayani na layin sufanci, to amma tunda mutane ba san me sufanci ba, ba za a yi musu bayanin sufanci ba, ba za a gaya musu ainihin me sufaye ba. Amma idan ka ɗauka ƙa'idar shari'a sai ka ce to tunda mutum yana neman abin da yake na shari'a, to inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Allah ya ce wa qul imanu fasayarallahu amalakum. Ku yi aiki, ka gaya musu ya Rasulullahi su yi aiki, sai Allah ya nusar da su aikin nasu, sai ya karɓi aikin ya shiryar da su.
Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan aka yi aiki, amma ba zai kawai ka zauna kai addu'a ka ce wai shikenan. Da lokacin da aka yi yaƙin Badar, da sai manzo Allah ya ce Allah ya mana alƙawarin mala'iku 1000, 2000 ko 3000 ko 5000, mu koma mu gefe mu bar mala'iku su gwabza. A'a, sai aka turo mala'iku kuma su ma suka tsaya aka gwabza yaƙin. Kaga ka'idar sunna Allah, kai wa qul imalu, kai aikin, fa sayarallahu amal, sai kaga aikinka. Amma ba zai yiwu ba kai aiki ba kawai sai ka ce na yi addu'a Allah, a'a, dole sai kai aiki, sai ka ga sakamakon aikin bayan ka mika lamarin zuwa ga Allah, kai addu'a. Amma kawai sai ku ta mutane su taɓata kansu lokaci suna Allah ka gyara mana ƙasa, kai baka gyara kanka ba. Allah ka gyara mana shugabanni, kai baka gyara kanka ba. ‘Yan kasuwa a zalimai ne, kai baka gyara kanka ba. Ka fara gyara kanka. In ka gyara kanka, to sai ka ce wani ya gyara, sai kuma Allah ka roƙi Allah ya gyara ma. In baka gyara ba, to baka da hujjar da za ka yi addu'a. To idan muka ɗau bayanin sufaye, su shi sufi, shi dama sufi abunsa aikinsa kullum neman taƙarubi zuwa ga Allah, neman ƙarin kusanci zuwa ga Allah. Ba shi da wani aiki shi sufi kullum sai wato abin da yake na zikiri. Su sufaye zikirinsu ga Allah shi yake ba su komai, wanda yawanci yanzu sai ‘yan kaɗan, ba su da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka manzo Allah yake ce masa ya yi haƙuri, ya zama mai yafiya, ya zama mai kauda kai daga abin da su wato ainihin wanda suka zamanto sahabbansa suke masa. Idan sun masa abu, to ya yi haƙuri. Idan ya yi haƙuri, to ya nemi shawararsu a cikin al'amura. In ya nemi shawara, shikenan. Idan muka ɗauka akwai yaƙi da aka yi lokacin da za a fita yaƙin Tabuka, in ban manta ba, manzo Allah ya nemi shawarar sahabbai cewar ya kuke gani a fita? Wannan ya ce a fita, wannan ya ce kar a fita. Aka yi ta shawara, har shawara manzo Allah ya rinjaya akan a fita. Sai na Rasulullahi ya je daura kan sakali, sai aka ce, sai aka da aka ce ya kawai a bari, ba sai an fita. Manzo Allah ya ce ina, baya kamata ga annabi ya daura kan sakali ya kwance, ina, sai an fita. To wannan insha Allah gobe sai mu ƙara tashi akan wannan aya, sai mu maimaita ta insha Allah. Za mu dakata ana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe mana. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka ji kan malumin ilmu wal qur'anu matanan wa tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma aidana bi da'a wa la tudillana bil ma'asi tarfata ayn wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahim. Na akwai du'a, akwai tambaya? Na.
Dangane da inda ya shafi su munafikai.
Na.
Sun tun a garin Maka aka ana wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Huzaifa, ko kuma sai da
A sai da aka je Madina, sai da rasu a Madinan ma sai da manzo Allah ya kusa wafati, sannan ya sanar da Huzaifata bin al-Yamani, kuma ya sanar da shi munafikai, wanda munafikan nan abin da babu daɗi, duk da ya wasu sun bayyana, wasu ba su bayyana ba, amma dai yake gaya masa, ya ce suna nan daga cikin sahabbai.
Shi Huzaifa duk ya san.
Huzaifa duk ya san su, Huzaifata bin al-Yamani. Kuma shi Huzaifa da tunda daga baya ya zamanto tare da Sayyidina Ali karamallahu waja. Kaga tunda dama shi Huzaifa sirrin manzon Allah ne, manzon Allah yana sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi, shine ma'abocin ajiyar sirrin manzon Allah, Huzaifa bin al-Yamani ba. To da ya zamanto ma'abocin sirrin manzon Allah, sai ya gaya masa sirri. To da ya gaya masa sirrinsa, shikenan. Kaga idan ya zamanto zai tare da wanda kalifancin sai na Rasulullahi yana tare, zai zama tare da Sayyidina Ali. To shine kasance tare da Sayyidina Ali. Kuma Sayyidina Umar wata ran ya da ya je tambaye Huzaifa bin al-Yamani, yake cewa ni ma ina cikin munafikan da manzon Allah ya gaya ma? Yace a baka. Yace ya zan gaya ma sirrin manzon Allah? Sai na Umar da ya takura lalle sai an gaya masa. To daga ƙarshe dai sai na Huzaifata bin al-Yamani ya gaya masa cewar baka cikin munafikai. To sai ya ce, sai na Umar ya ce amma zan yi wani nazari, zan ke bibiyar wato yau da kullum ɗin Huzaifa wajen mu'amalantar sallah ga sahabban manzon Allah. In na ga Huzaifa na tambaye shi ba uzuri ne ya hana shi ba, to na san wannan da aka ƙi zuwa wa sallah munafiki ne. To zan ke da haka da haka sai na Umaru ya dinga gano. Amma dai daga shi sai na Umaru bai ƙara gaya mai wani cewar wani munafiki ba ne, ya bar sirrin manzon Allah a ransa. Huzaifata bin al-Yamani, Allah ya ƙara masa yadda.
Na.
Wannan ne ba da yaƙin Badari ne ko kuma?
Huzaifata bin al-Yamani mutumin Yaman.
Yake?
Mutumin Yaman, bai halarci Badar ba, in ban manta ba, bai halarci Badar ba Huzaifata bin al-Yamani, amma dai sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai ban manta ba, in na manta kuma, amma dai kamar bai halarci Badar ba. Wallahu musta'an. Na'am.
Malam, dangane da abin da ya shafi shi yaƙoƙin nan, shi yaƙin a gwalalo ɗin da ake
Na'am. Yaƙin Khandaki kenan, shine yaƙin Gwalalo.
Na'am, shi ne a shekara ta nawa ne, malam?
Abin da yawa, insha Allah gobe sai mu faɗa insha Allah, tunda shi yaƙin Khandaki an yi shi bayan yaƙin Uhud, kuma bayan ma Hunainu aka yi shi, tunda daga Uhudu sai Hunainu, daga Hunainu sai Ahzabu, duka wannan ya koka. Daga shi kuma sai Khandaki, sai fatahu Makkata. Kaga fatahu Makkata ma an yi shi a shekara ta 8 ne bayan hijira. Kaga duk suna ɗan tsakani tsakani. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wanda bakin shi ya fashe yake jini yana azumi, kurkura bakinsa zai zubar, shikenan. Amma in ya haɗiye, azuminsa ya samu rauni, ya kare, domin haɗiyar jini, in dai yana sane ya haɗiye jinin, azuminsa ya kare. Amma in dai baya sane kuma, shikenan, fa ni'ima madalla, ya kurkura bakinsa ya zubar. In kuma ya haɗiye bai sani ba, shi ma babu laifi.
Malam, to wanda zaka ga suna azumi kuma suna yin amfani da burshat wal ma'jun. Makilin.
A wannan A wannan mu a mazhabar mu ta Malikiya laifi ne, ba a yin makilin ko ba a yin makilin.
Suna makilin, malam.
Asuwaki ma ci akai ba a son yin sa da rana tsaka ta azumi. In ma za a yi, sai dai lokacin alwala, ko dai lokacin da manzo Allah ya ce laula an ashuka ala ummati la amartu min da kulli salatin ko inda ma'a kulli wudu'i. Kaga saboda masu jaddada wannan sunna, sai dai dan su, shi ma busasshe ba danye ba, busasshe ba shi da ɗaci, ɗanye kuma yana da ɗaci, to shi ma ba a fiye son sa da ranar azumi ba, amma mutum ya yi ba laifi. Amma dai makilin, mu dai a Malikiya babu makilin, ba asuwaki da rana daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da rana za ta faɗi a sha ruwa, sai dai kafin alfijir ko bayan an sha ruwa. Wannan shine ka'idar mu ta Malikiya. Wanda zaka ga suke ɗauko wannan fatawa ce ta Hambaliya, kuma fatawa ce wacce akwai shubuhat a cikinta. Wannan makilin din akwai tas a cikinsa, kowa ya sani, kowa ya sani akwai tas a cikinsa, kuma mutum ya yi bakinsa yana ta wannan tas ɗin. Kuma abin da ba a so, ita uwar hanji ta ɗau wani abu da yake da tas a lokacin azumi, kaga ba fa'ida ba kenan. Haka akwai fatawar da na ji wani ya bayar cewar lokacin da mutum yake da azumi a bakinsa ya yi wasa da gabansa ya fitar da maziwai, ba komai a kansa. Wannan irin addini ake yi? Wani irin addini ake? Abinda aka ce a kame daga sha'awa, mutum ya je da hannunsa ya yi wasa da al'aurarsa ya fitar da mazi ko mani, kuma a ce ba komai. Wannan ba addinin manzon Allah ba. Abin da yake na shari'a mutum ya yi wannan, in dai haka ne, ashe ma ba hikima a cikin azumi. Duk abin da zai ja mutum karyewar sha'awa dole ya nisance shi, dole ya nisance shi, kowane iri. To lokacin da mutum yake azumi ya yi wasa da gabansa, mazi ya fita, to sai ya rama wannan azumi, sai ya rama shi, ba kafara ba, sai ya rama guda ɗaya. In ya ci gaba da wasa da al'aurarsa har mani ya fita ya inzali, to sai ya rama 61. Mani ya fita, to mani ya fita azumi mai rage? Ba azumi, kuma sai an rama, sai an yi kafara. To rashin ilimin fiqihu shi ya ja ake wannan hari gidan fatawar. Shi yasa malamai suke cewa tafaqqaha fa innal fiqha a'dal qasid. Ai ilimin fiqihu shine mafi wato kyakkyawan abun dogaran da zai kai ka dacewa da fahimtar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba a san fiqihu ba, dole ai ta hauragiya, ka ce mutum ya wasa da al'aurarsa. Allah ka sa mu dace. Abun ba tsari.
Ko malam, mutum ya alula sai irin ya ɗan ji ƙaiƙayi a irin wannan ɗinsa, sai ya ɗan sosa Da hannunsa.
Da hannunsa? Ya zira hannunsa?
A, bai zira ba.
To wannan ba laifi ba, ya zama akwai shamaki, ba laifi.
Amma dai zira hannunsa gaba da gaba, wannan ya zamanto alwalarsa ta kare.
Na'am, dama da rigar.
Duk da a wurin malaman Hambaliya, a wurin ahlul hadisi ba ta kare ba, wai fa innahu bid'atun minhu, tsokar jikinsa a to amma dai hadisin Kaulatu ne akwai ayat tambaya a kansa. Hadisai ne guda biyu suka zo a babi ɗaya, Imam Malik ya ɗauka wannan, ahlul hadisi Hambaliya suka ɗauka, Imam Turmuzi ya kawo su cewar manzo Allah ya ce idan mutum ya taba gabansa alwalarsa ta kare. Wannan shine mu a Malikiyar, ka taba gaba da gaba, hannunka cikin tafin hannu. Ɗayan hadisin kuma ya ce a in ma ka taba ba komai ba, inda bi da ɗaukar ka ce. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Na'am.
Sai ma tambaya ta ƙarshe, Dangane da shi burushin makilin ɗin.
To, na'am.
Kamar misali bayan sallar magariba, sai mutum bayan ya gama ya buɗe baki, sai burushinsa, sai alwala. To idan ya zo zai yi alwalan nan kai wajen kuskuren baki, ba sai ya sake sa hannunsa tunda
A ba sai ya sa ko da burushi ya ko da asuwaki, ba sai ya sa hannunsa. Shi da ma na sa hannun, idan ba a sa asuwakin ba ne a ɗan zundungura ɗan wani abu da ya ɗan narke, saboda shi baki yana tattara abubuwan da kwana ɗaya biyu sai zama wari. Da Allah ya sa mu dace. Kuma shine matafiyar Qur'ani, ana so a dinga asuwaki da abin da yake na abin tsaftace shi. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Na minti 5 ko 10 kafin alfijir ta keto ko bayan dan a sha ruwa, gaskiya ni a Malikiya babu wannan. Mutum ya kamata ya bari bayan an sha ruwa. Hadisi da Ambaliya su ba komai. Abin da yasa nake faɗin wannan, in ma na ce babu mu a Malikiya na shiru, to za ka ji wani malamin ya faɗa a wata mazhabar, sai kai da ta mu ba mu san wannan ba ne yasa. A'a, mun sani, amma mu dai ba ma kan wancan ra'ayi, muna kan malikiyar. Malikiyar mu ta isar mana, tun da dai akwai ilimin a cikinta. Wallahu almusta'an, Allah ya sa mu dace. In mutum ya ko ba zan ce azumin sa ya kare ko bai ba. Wancan ra'ayin ya ɗauka yayi ba laifi, amma mu dai namu, in namu kace mai ma hukunci da shi, sai mu ce to a namu hukuncin ka aikata abin da ba a so. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala.
Allah saka.
Amin, amin. Ƙaran ba yi mana addu'a. Bismillah, yi mana addu'a. Amin. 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 Amin.